Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku danna mana subscribe domin ku dinga samun daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta.
General Nasir Zaki, kashi na 55. A gajiye Kyauta ta dawo daga makaranta wajen ƙarfe 1:30 na rana. Cikinta ya fara ɗan nauyi don ya shiga wata 5. Duk zaman da ta yi a makarantar ma lectures ɗaya suka yi. Maganar rufe makarantu da ake shirin yi saboda cutar corona wato COVID-19 da ya addabi duniya ya sa yawanci ɗalibai da malaman ba su zo ba. Wucewa ta yi ɗaki ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallar azahar. Ta shiga kicin ta samu Habiba na wanke-wanke. Sannu Hajiya, ta gaishe ta fuskarta a sake. Kyauta ta amsa ta ce, ya gidan, yaran ba su dawo ba ne? Habiba ta ce mata ba su dawo ba. Kyauta ta ɗebi abinci a plate ta dawo falo ta fara ci. Shiru-shiru har ƙarfe 3 yaran ba su dawo ba. Wannan ya sa ta kira lambar direban su wanda ya ce mata ya je zai ɗauke su, aka ce masa mamansu ta zo ta ɗauki yaran. Mamansu kuma? Kyauta ta faɗa tana buɗe baki. Direba ya ce mata Hajiya Munira. Kyauta ta kashe wayar ta fara kiran General. Lokacin da ya ɗau kiran sai ta faɗa masa abin da direba ya faɗa. Ya ce mata zai kira Muniran ya ji dalili. Kusan minti 10 sai gashi ya sake kira. Wai da gaske suna wajen Munira za ta dawo da su gida da yamma. Kyauta ta yi shiru bata ce komai ba don ba huruminta ba ne. Har General ya dawo yaran ba su dawo ba. Tana tunanin za ta ga ya yi masifa sai ta ji bai ce komai ba, sai ita ma ta yi shiru abinta. Zuwa ƙarfe 7 da ya dawo daga sallar magariba ya ga ba su dawo ba sai ya fara faɗa. Can sai ya kira lambar Munira. Kyauta na gefe tana faɗin can ta matse muku. Masifa ta ji yana yi, yana cewa ta faɗa masa inda take zai sa a zo a ɗauki yaran. Kyauta ta kau da kanta ta ci gaba da danna waya. Tana gani ya zauna a kujera yana ta mita. A ce tun safe an ɗauki yara ba za a dawo da su gida ba? Da izinin wa ma ta ɗauki yaran daga makaranta ne? Sake tashi ya yi, ko magana bai mata ba ya fita. Tana jin fitar mota ta ce, a sauka lafiya. Kusan 8:30 na dare sai gashi ya shigo da yaran, sai murna suke wai mominsu ta kai su shan ice cream. Kyauta dai bata sanya suka ƙare da Muniran ba, ita dai tunda yaran sun dawo shi kenan. Kusan ƙarfe 10:30 na dare ta gama yin assignment ɗin da aka basu. Gobe idan ta fita makaranta kawai printing za ta yi ta submitting. Tana shirin kwantawa sai gashi ya shigo ɗakinta, da gangan ta ƙi zuwa ɗakinsa. Yau kuma princess ba za a zo a taya ni hira ba ne? Kyauta ta gyara zaman hular baccinta ta ce, na ga kamar ba a buƙatar hira da mu yau. Wa ya gaya miki? Ya matso kusa da ita ya rungume ta. Ni fa bacci zan yi. To ni ma ai baccin zan yi. To kowa ya kwanta. Ni da ke zan kwanta. Za ta sake magana ya kissing bakinta, sarkin fushi. Ni fa ba fushi nake ba. Ya lakuci hancinta ya ce, sai ka ce ban san ki ba? Ta tura baki ta ce, ni kam baka san ni ba. Faɗa min ina ne ban sani ba. Ta hau gado za ta kwanta ya bi ta yana faɗin, zo in nuna miki yadda aka yi na san ki. Hayatim kai fa Allah, ni fa me? Gyara mata kwanciya yi sannan shi ma ya kwanta. Kusan minti 20 da kwanciyarsu har ta fara bacci ta ji ya ce, da asuba zan taɓa. Da magagin bacci ta ce, a'a. Washe gari sai da ta makara saboda yadda General ya hana ta sakat sai da ya samu nutsuwa. Da ta zo tana ta ƙoƙarin haɗa breakfast sai General ya leƙo kicin ɗin yake faɗa mata yara ba za su je makaranta ba. An ba da hutu a makarantu saboda corona. Hayatim, da gaske ba makaranta? Ɗazu sun faɗa a BBC, yanzu kuma nake gani a waya. Kyauta ta taɓe baki ta ce, shikenan sai su yi zaman su a gida. Hayatim amma dai ban da mu ko? Princess hutun nan fa ya shafe ku. Dukkan makarantu aka ce za a rufe. Abin da muke ji a wasu wajajen ne ya iso mu. Kyauta ta ce, zan kira class rep ɗinmu in confirming anjima don akwai assignment da za mu submitting yau. Lokacin da ta gama haɗa komai ta hau sama sai ta ɗau wayarta ta kira class rep ɗinsu wanda ya jaddada mata babu makaranta. General ne kawai ya fita, ita da yaran suka zauna a gida. Tunda aka shiga lockdown gidan ya daina yi wa Kyauta daɗi. Ba ta zuwa ko ina, ga rigimar yaran da kullum baya ƙarewa. Kamar ta yi wa General magana akan ya kai wa Munira yaran, sai kuma ta riƙe bakinta kada ya ce ba ta son zaman yaran a gidan ne. Bayan sati 3 yaran da kansu suka fara kukan za su je Kano, baban ya ce su bari sai ƙarshen wata. Shi ma yanzu ba kullum yake fita office ba saboda dokar work from home da aka saka. Idan zai fita kuwa, nose mask ɗinsa da hand sanitizer na nan a jaka. Idan ya ce ba zai sa ba ma, Kyauta ta riƙa ƙorafi kenan, wai kada ya je ya kwaso cutar corona don an ce ta fi saurin kama tsofaffi. Lokacin da aka kai yaran Kano, sai gidan ya yi shiru daga ita sai General. Hatta Habiba mai aikin ta ma sallamar ta ta yi ta ce ta je kawai sai ta neme ta. Zaman gidan dai babu daɗi.
Idan General baya gidan, kullum daga kallo sai kallo. Wata rana da ta hau Instagram sai ta ga Munira ta saka wani bidiyo tana roƙon fans ɗinta su je su yi following ɗinta a TikTok. Kyauta bata ma san TikTok ba a lokacin. Kawai sai ta shiga Play Store ta downloading app ɗin ta buɗe. Ai kuwa tana saka sunan Queen Mo Baby sai ga wani bidiyon Munira tana rawa. Sai kuma wani bidiyo da take cewa wanda ba sa kallon fim ɗinta mai suna Matar Inspector a YouTube suna missing sosai. Ta jima tana bibiyar videos ɗin Munira a TikTok. Yadda Muniran take rawa ne ma yake bata mamaki. Ko kunyar 'ya'yanta su gani ba ta yi. Ai kuwa bata gama mamaki ba sai ta ga wani bidiyo da Munira ta ɗaura ita da 'yarta Zee suna rawa. Kyauta ta taɓe baki. Da alama General bai san an yi wannan ba. Sai da Kyauta ta kalli videos ɗin Munira da ke TikTok tas, sannan ta sake komawa YouTube ta ga yadda Muniran ke samun views da yawa a sabon series ɗinta da take yi. Abin ya motsa zuciyarta, wani kishi da take ɓoyewa ne tuntuni ya bayyana. Ita ma dai ta jima tana son fara videos ɗin girki a YouTube ɗin nan, amma tana tsoron kar General ya ce tana kwaikwayon Munira. Daga baya dai ta yanke shawarar za ta tambayi General ko zai bar ta. Washe gari ta ce bari ta gwada yin bidiyo. Lokacin da take haɗa musu abin karyawa sai ta ɗau wayarta tana recording. Tana faɗin, "Yau zan yi wa mijina kununmu na margi, wato kunun balambala." Ta ci gaba da bayanin yadda ake haɗa kunun. Har yadda ta soya ƙosai sai da ta yi recording. Lokacin da take jerawa ma a dining sai da ta ɗauka. Da General ya fito ta zuba masa ya fara ci, dama yana son kunun sosai. Kafin yamma Kyauta ta gama har haɗa videos ɗin waje ɗaya. A YouTube ta koyi yadda ake editing. Da dare ta tsantsara kwalliya, ta saka wani silk nightie ɗinta dogo har ƙasa kalar maroon ta fito falo. A nan ta samu General yana zaune a falon yana kallo. Lokacin da ta zauna a gefensa sai da ya saurin juyowa ya kalle ta saboda yadda ƙanshinta ya birkita masa hanci. Su kaɗai ne a gidan. Al'amin ma da ya dawo gida hutun corona sati ɗaya kawai ya yi a gidan ya wuce Azare. News General ke kallo a tashar Al Jazeera inda ake maganar yadda cutar corona take ta ci gaba da yaɗuwa har yanzu kuma babu maganinta. Taɗin coronan dai ya fara mata yana faɗa mata ai babu cutar corona a Najeriya. Cutar corona cutar fararen fata ne. Ganin dai idan ta biye masa ba za su bar maganar corona ba, sai ta canja zancen da cewa, "Hayatim, tunda har yanzu ba mu san yaushe za a koma makaranta ba, ina so na fara gwada bidiyon girki ina ɗaurawa a YouTube. An ce idan kana samun subscribers ana samun kuɗi." Hankalinsa yana kan wayarsa lokacin da ta yi maganar. Ya ɗan ɗago ya kalle ta ya ce, "YouTube ko me kika ce?" Ta ɗan kamo hannunsa ɗaya tana murza yatsunsa ta ce, "Hayatim, irin cooking recipes ɗin nan da kwanaki nake yawan kallo, ni ma ina so na fara irinsa." Ɗan shiru ya yi bai ce komai ba yana ɗan nazari. "Baka ce komai ba Hayatim." "Wallahi ba don Maman Khalil nake son farawa ba, dama na jima ina sha'awar abin." Tausayinta ya ji yadda ta wani langwaɓe fuska tana magana. "Ni kin san bana son abin da za a zo ana nuna fuskarki a ko'ina." Ta yi saurin katse shi da cewa, "Allah ba za a ga fuskata ba, girkin da zan yi kawai za a nuna. Bari in nuna maka." Ta yi sauri ta ɗau wayarta ta shiga gallery ɗinta ta kunna masa bidiyo da ta yi da safe. "Ka ga dai fuskata bai fito ba ko?" Ya karɓi wayar yana kallo ya ce, "Ki ce har ma kin fara." "Hayatin, kawai gwadawa ne, idan baka so zan goge." Ya yi shiru ya natsu ya kalli bidiyon har ƙarshe. "Hayatim, na goge?" "Ki goge," ya faɗa fuskarsa a murtuke. A take fuskarta ya canja, ta karɓi wayar a hannunsa kamar za ta yi kuka. Saurin jawo ta jikinsa ya ce, "Wasa nake miki, I'm proud of you." "Da gaske ka amince na yi?" Ya ɗan ja kumatunta ya ce, "Amma bana so ki nuna fuskarki har mutane su riƙa kallon murmushinki mai tsada." Ai kuwa murmushin ta masa tana faɗin, "Thank you Hayatim." "Ba a nan za a min thank you ba, mu shiga ciki sai na karɓi tukuici." "To me kake so?" "Ke ma kin san me nake so, princess." Murmushi ta masa har cikin zuciyarta tana jin daɗin wannan dama da ya bata. Lokacin da suka shiga ɗaki ko bacci bata iya yi ba. Ta shiga YouTube ta creating channel ta saka masa sunan Kyauta's Kitchen. Tun General na jira ta gama buɗe channel ta zo su kwanta har bacci ya tafi da shi. Yadda ya ga tana ta ɗokin abin sai bai dame ta ba ya yi baccinsa. Kusan ƙarfe 1n dare kafin Kyauta ta gama uploading video da ta yi yau da safe, inda ta rubuta title ɗin bidiyo kamar haka: "Yadda na haɗa wa mijina kunun balambala da ƙosai." Kafin ta kwanta sai da ta tura wa yayanta Sadang link ɗin channel ɗin, ta ce ya mata subscribe. Ta bi Gift ma a WhatsApp ta ce ta mata subscribe kuma ta taya ta sharing. Sannan ta tura wa Anty Husaina ma ta ce ta mata subscribe. Da asuba ma dai maganar channel ɗin da ta buɗe ne a ranta. Tana tashi daga barci ta jawo wayarta ta shiga dubawa ko akwai wanda ya mata subscribe bayan General da ya fara mata tun jiya. Ganin babu kowa sai ta ɓata rai.
General ya fito daga banɗaki bayan ya ɗauro alwala. Yanzu ya daina fita sallar asuba saboda an hana fita sallar jam'i na kamsu salawat saboda corona. Wasu masallatan sukan fita, amma wanda General ke zuwa ba sa sallar jam'i. Tana nan riƙe da waya tana duba YouTube channel ɗinta har General ya yi raka'atanil fajiri ya fara azkar. Can da ya lura ba barin wayar za ta yi ba, sai ya mata magana akan ta tashi ta yi alwala. Ta miƙe ta shiga banɗaki. Da ta fito sai ta saka hijabi, General ya ja su sallar asuba. Tana shirin jawo waya ta sake duba YouTube, General ya ce ta ɗauko Ƙur'ani. Ita ta manta shaf cewa yau ranar karatu ne. Ta ɗauko Ƙur'ani ta zo ta fara biya masa karatun da ya ƙara mata shekaran jiya. Sai ɓata take yi saboda bata samu ta bi ta da kyau ba. Lokacin da ta gama karatun sai ya ce maimaici za a yi don bata haddace da kyau ba. Ta buɗe Ƙur'ani ya fara biya mata. Sai da ya karanta sau uku tana ji kafin ya fara karantawa tana maimaitawa. Lokacin da suka gama sai ta dawo kusa da shi ta gaishe shi. Ya amsa tare da shafa cikinta yana faɗin, "Good morning, my commandant." My commandant yake kiran bebin cikinta. Ranar ta masa maganar sunan da za a sa wa yaro ko yarinyar da za ta haifa, amma ya ce mata sai bayan ta haihu lafiya za su yi maganar sunan da za a saka. Don haka sai ta zuba masa ido zuwa lokacin da za ta haihun. Komawa da bacci ta yi saboda rashin baccin da bata yi jiya ba, sai wajen ƙarfe 8:30 ta tashi. Ta fito falo ta samu General yana karanta jarida. Ta tambaye shi me za ta dafa musu, ya ce mata idan akwai sauran tuwo to ɗumame zai ci. Ta ce masa akwai tuwon. Lokacin da take ɗumama tuwon shinkafa da miyan margi special da ta musu jiya da dare ma, sai da ta recording komai. Da ta gama ta dafa musu Arabian tea irin wanda General ke so. Ba su karya ba sai kusan ƙarfe 10 na safe. Suna karyawan ma hankalin Kyauta na kan waya. Ƙarshe da General ya ga ba nutsuwa za ta yi ta ci abincin ba, sai ya karɓe wayar. Hayatin mutum biyar fa har sun min subscribe. Nuna mata abincin gabanta ya yi ba tare da ya yi magana ba. Ta ja baki ta yi shiru ta fara cin abinci. Da rana ta sake ɗaura bidiyon da ta yi da safe. Su Gift da Husaina duk sun kira ta sun ƙarfafa mata gwiwa. Nan ta sake samun ƙarfin gwiwar ci gaba da abin da ta fara. Zuwa daren ranar har ta samu subscribers guda 21 bayan ta tura link ɗin a WhatsApp group ɗin ajinsu. Husaina ma dai tura link ɗin ta yi a family WhatsApp group ɗinsu na mata zalla. Ta ce kowa ya yi wa Kyauta subscribe a sabon channel ɗinta. Amma kankace kwabo sai aka fara zagin Kyauta, ana mata habaici wai kwaikwayon Munira take, ita ma tana so ta yi suna. Dama ƙiris suke jira. Haka suka fara maganar wai Kyauta ta shanye General, ko wajen iya ta hana shi zuwa, ta raba shi da 'ya'yansa, ta kore su daga jikinsa. Husaina ta shiga kare Kyauta tana cewa babu ruwan Kyauta da rashin zuwan General, hana zirga-zirga da aka yi saboda corona ya hana General zuwa akai-akai. Can da Dr. Aminatu ta hau group ɗin ta ga abin da ake yi sai ta rufe group ɗin. Dama ita da Husaina da Indo ne admin ɗin group ɗin. Tana rufe group ɗin sai ta kira Husaina ta ce don Allah ta je ta goge maganganun da aka yi, kar Kyauta ta gani. Husaina ta ce hakan ma ya fi. A lokacin kuma Kyauta ta shiga group ɗin ta fara karanta abin da ake ta faɗa a kanta tun daga lokacin da Husaina ta turo link ɗin channel ɗinta. Hawaye ne ya fara zubo mata, me ta yi wa 'yan uwan General da za su mata wannan mummunan shaida wai ta shanye General? Bata gama karanta abubuwan da aka rubuta ba, ta ga Husaina ta deleting messages ɗin group ɗin duka. In dai akan rashin zaman yaran a gidan ne, to za ta faɗa wa General ya aika a kawo su Khalil da Zee, sannan Al'amin ma za ta roƙe shi ya dawo gida. Wajajen ƙarfe 4 General ya shigo gida. Rasuwa aka yi a unguwar ya fita sallar jana'iza. Ya zauna yana bata labarin yadda tsoro ya hana mutane fitowa sallar jana'iza. Ya ce mata wai ba su fi su 12 ba aka yi sallar jana'izar da su. Ganin bata tanka masa ba sai ya tambaye ta ko lafiya. Ta ce masa lafiya, kawai tana missing ɗin su Baby Zee ne. Na ce, Hayatin, ko za ka ce wa Al'amin ya dawo? Zara ma ta kwana biyu bata zo Kaduna ba. Ɗan kallon ta yayi ya lura fuskarta a ɗan kumbure. Me ya faru? Babu, ta amsa tana kau da fuskarta. Ban yarda ba, ki faɗa min gaskiya. Maman Khalil ne? Kyauta ta girgiza kai. Yadda ya tsare ta da tambaya, dole dai ta faɗa masa abin da 'yan uwansa suke ta faɗa. To menene a ciki? Ai gaskiya suka faɗa, kin shanye ni. Kyauta ta zaro ido waje. Ni na ɗauka ma wani abin tashin hankali ne. Daga yanzu duk wanda ya sake ce miki kin shanye ni, ki ce musu kin sha ɗin. Duk wacce take son zaman lafiyan aure dole sai ta shanye mijinta. Ya lakuci hancinta ya ce, ni yanzu idan aka kwana biyu baki shanye ni ba ai bana gane kaina. Ina aure zai yi daɗi idan mata bata shanye mijinta ba? Ya miƙe tsaye yana faɗin, mu je ciki ma ki sake shanye ni. Dariya haɗe da hawaye ne ya taho mata. Ta ce, Hayatin, kai ko? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.